أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin mala'iku. Al-Ustaz Abu Sa'id, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ganin mala'iku a bacci, idan mai mafarkin ya gane su, wato ya fahimci wannan Jibrilu ne za a iya cewa ko Mika'ilu a misali, wannan yana nuni ne da bayyanar wani abu ga ainihin shi mai mafarkin na daga girma ko bishara ko samun taimako bayan zalunci ko wani waraka bayan ciwo ko aminci bayan tsoro, sauƙi bayan tsanani, wadata bayan talauci, ko kuma shi mai mafarkin zai yi aikin haji insha Allahu. Wanda kuma ya gani a mafarki kamar yana gaba da mala'ika Jibrilu ko Mika'ilu ko yana jayayya da su, wannan yana cikin wani aiki wanda zai gadar masa da azabar Ubangiji, saboda ra'ayi ne da take kama da irin ra'ayin Yahudu da Nasara na gaba da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya mana bayani a cikin Ƙur'ani. Wanda ya mafarkin ya amshi abinci a hannun mala'ika Jibrilu, to wannan mai mafarki ana sa masa ran zai zamo daga cikin 'yan aljanna insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wanda kuma ya mafarki ya ga mala'ika Mika'ilu alaihi salamu, wannan mai mafarki zai samu burinsa a duniya da lahira idan shi mai mafarkin mai tsoron Allah ne. Idan kuma ya san shi ba mai tsoron Allah ba ne, to gaskiya ya kiyaye. Idan kuma mala'ika Israfilu ya yi magana da shi ko ya ba shi wata kyauta, to wannan mai mafarki zai samu wata ni'ima da farin ciki, domin shi mala'ika Israfilu mala'ikan rahama ne. Allah ya sa mu dace. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A fassara kenan daga littafin Ta'dilul Anam fi Tafsirul Ahlam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Muna sauraron tambayoyinku a sashenmu na comment, da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.